Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan da ya duba sama, sai ya ɗauki hannunsa ya dibiya kan goshinsa haka. Thumma qal, sha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, subhanallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, sarki ya tabbata ga Allah. Madha nazala min at-tashdid? Kamar yana tambaye malaika Jibril alayhi salam, me haka sauko ne mai sanartarwa haka? Fasakatna. Abdullahi bin Jahsh ya ce she muka yi shiru, ba mu tambayi manzo Allah komai ba. Wa fazi'na, she muka firgita saboda mun ji wani abu na sanani sanani ciki. Falamma kana min al-ghad, da yake waye gari, na sa'altuhu, she muka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma hadha at-tashdid alladhi nazal? Menene abu mai sananin da aka sauko jiya da muka ji kana magana? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadi, na rantse da sarkin da raina ke hannunsa, sallallahu alaihi wasallam, law anna rajulan qutila fi sabilillah, Annabi ce wallahi da za a kashe mutum a yaƙin fi sabilillah, da mutum zai fita yaki a kashe shi fi sabilillah, thumma uhiya, a sake bashi rai, thumma qutila, a sake kashe shi, thumma uhiya thumma qutila, a sake bashi rai a kashe shi, wa alaihi dainun, amma akwai bashi a kansa, ma dakhala aljannata hatta yuqda anhu dainu. Annabi ce wallahi bai shiga aljanna sai an biya bashi. Mutum da zai je yaki fi sabilillah, gwada mini yau ni da ke yaki fi sabilillah da muke gani ko cikin TV. Yau yaƙin ne sauran mu yi duka shine mu tanye addinin musulunci, ba mu iya. To idan mutum da je yaƙin fi sabilillah a kashe shi, a sake bashi rai ya komo a kashe shi, a sake bashi rai ya komo a kashe shi, Annabi ce wallahi bai shiga aljanna in akwai bashi kansa sai an biya. Ina da ban tsoro ko bai da shi? Jama'a ba ku bani amsa ba. Sannan mu zo hadisi na biyu kamin mu zo kan ayoyin da muka karanta. Hadisin Abi Qatada Al-Harith ibn al-Rabi'i, Allah ya kara masa yadda, mu ce amin. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya tsaya a cikin mu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama fa zakara lahum anna al-jihad fi sabilillah wal iman billahi afdal al-a'mal. Shi manzo Allah fara batun jihad fi sabilillah da imani da Allah su ne mafifici ayyuka. Imani da Allah, jihadi fi sabilillah, wanda san jihadi fi sabilillah, a ce wani yana jihadi kan aikin Allah. Jihadi fi sabilillah ba shi ne ka shiga ka sa bomb jikinka ka shiga church ka ce don kashe kaina da kafirai nan duka na yi jihadi, ba shi ba. Naka nan ba jihadi kai ba, kitali kai. Akwai ranar da Sayyidina Umar radiyallahu an yana zaune masallaci, ya zo juma'a, ya zo masallacin juma'a, ya zo da sauri. Misali inda zamanin mu gani, in ana fara khutuba kamar 12 ko 12:30, sha ce ya zo masallaci kamar 9, amma safin gaba duka ya cika. She wani sahabi na zaune kusa da shi, she sahabin ya ce, ban kula ba da ce tun da na musulunta a ce ni ke shayar da alazai ruwa in suka zo aikin hajji. Sai na Umar na ji. She na biyu ya ce, ban kula ba da ce ni ke share masallacin Makka da Madina. She na uku ya ce, aljihadu fi sabilillahi afdalu mimma qultum. Jihadi fi sabilillah ya fi abin da kuke faɗi wanga. Sayyidina Umar shine na fudu, she ce musu uskutu, La tarfa'u aswatakum fawqa inda minbari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace kuna ɗauka muri, ka ku doki muryanku inda akwai minbari Annabi Muhammad. Bayan da aka kare sallan Juma'a, she shiga ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani suna ce shi ne sababin a sauko da aja'altum siqayatul Hajj wa imaratul masjid haram. Ina so ku san fadalan jihadi fi sabilillah. Bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya batun jihadi da imani, fa qama rajulun, she wani mutum ya tashi ya sai cikin sahabbai, fa qala ya Rasulullah, she wannan mutum ya ce ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ara'aita in qutiltu fi sabilillah, ka gaya mini, ina ta mai manzo Allah, ka bani labari, iza ka kashe ni fi sabilillah a wuri yaki, tukaffaru anni khatayai, zai zama kankarin zunubi na ko zunubai na? Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'am. Annabi ce eh, in qutilta fi sabilillah wa anta sabirul muhtasib, idza ka kashe ka fi sabilillah kana mai ankuri, kana mai kwadayin samun lada, eh, zai zama maka kankarin zunubi. Ana nan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina wanda ya tambayan nan? Shi aka ce gashi nan. Sai manzo Allah ce tambaya mi ka tambaya? She tambaya tambayan sannan guda guda. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi jawabi. Sai manzo Allah ce illa dain, fa sai dan ana bin ka bashi, wannan ba zai sa ka shiga aljanna ba. Jama'a ku ji nan, abin da ya zama ibada a cikin ibadatul maliyya, ibadan da ake yin da kuɗi, wa zai gaya min ibadan da ake yin da kuɗi? In ba kuɗi ba yi, an ɗauke maka. Kamar me? Kamar zakka, kamar me? Haji, ko kamar layya. To dukkan ibadan da ake yin da kuɗi ba ce ka karɓi bashi ka yi ba. Dukkan ibadan da ake yin da kuɗi ne, ba inda aka ce je ka karɓi bashi ka yi. Sai dai akwai wani magana guda, tabbas ne akwai wannan magana. Kila kana da kuɗi a cikin mobile money ka, sai zama na kamar SIM ka ya bi ga kodin ka an block saboda one mistake, kuma washe gari layya ya kare, sai ka karɓi rago ka yi layyan, an gyara ka biya. Wani iri wannan maganganu na nan, amma ba inda aka ce ka je ka karɓi bashi ka yi aure, ba inda aka ce ka karɓi bashi ka yi suna, ba inda aka ce ka karɓi bashi ka je umara, ba inda aka ce ka karɓi bashi ka, a'a, an ɗauke maka wannan. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma, Allah ce faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl. Idan za a zana tsakanin yarjejeniyan bashi, a samu mutum na sakiya, commissioner of oath, wanda dai zana. Ashe bashi ba wasa ba ne. Yaronka ya samu admission daga university, ko yaronka ya samu admission daga kasan waje, an ce ka sai ticket sannan ya taso, in baka sai ba fisan shi ya mutu, sai ka zo ka karɓi bashi. Allah ce a zana, a rubuta. Me yasa ka ce a rubuta? Za ka iya karɓan bashi na gobe ka mutu, yan gado ka kuma su man an zuwa da bi ka bashi ba su yadda. Za ka iya karɓan bashi ka manta, za ka iya karɓan bashi shi wanda ka bashi bashi kuma ya mutu. Amma ko da ba dukka ba, Allah ya ce a rubuta. Rubutan yana da kyau ko bai da kyau? Allah ce faktubu. Sannan Allah ce wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Wanda aka ce zai rubutan, Allah ce kar ya ki rubutawa, saboda iri ilimin da Allah ya bashi, ilimin da Allah ya baka, kada ka ki rubutawa. Mutum ne zai karɓi bashi wurin matan shi, sai ce ma hajiya ina so 100 million wurinki. Shajiya ta ce to falyaktub bainana katibun bil adl, a samu wanda zai rubuta. Ina Muhammad? She fara, eh, yanzu mata da miji kuma ana rubutawa, ana rubutawa mana.
Ba ita ta ce a rubuta ba, ba ya ce a rubuta? Eh, ban ji ba. Allah ya ce a rubuta, saboda baka da niyyar kirki. Wani ya ce a cikin karin maganansa, wani mutum ya zo ya karɓi bashi wurin ka kuɗi, she bai kidiya ba, kamin ya biya ya yi wuya. Amma ka ba mutum bashi she kidiya, yana da niyyar ya biya, saboda bai son ya kara kuɗin da ka bashi na, bai son ya hau ko ya rage. Amma ka ba mutum kuɗi ya sa pocket shi gaba ɗaya, kamin ya biya ya yi wuya. Wannan karin magana ne kawai. Allah madaukakin sarki ce, falyaktub wal yumlil allazi alayhi alhaq. Wanda zai karɓi bashi, alhaq nan shine dain. Wanda zai karɓi bashi, Allah ce wai ya zo ya sai yayi imla'i, yayi dictation, ya ce ni wane wane wane, aino fofo, ni fofo ko ni ne wane wane wane, zan karɓi bashi kaza kaza. Allah ce wal yattaqillaha rabba wala yabkhas minhu shay'a. Allah bai ji tsoron Allah, kar ya rage komai. Me yasa aka ce kar ya rage komai? Watakila educational level shi ya fi wanda ya karɓi bashi wurin shi, ko watakila zai karɓi kuɗin marayu ne bashi. An rasu an bari yaro kankani yana da 4 years, baban shi ya bari mai 1 billion, sai ya zo yana so ya karɓi bashi cikin kuɗin, zai yi wani fatauci. Shi aka ce to shi ya faɗi. Da ya zo zai faɗi, shi ce ni asumesi wane wane wane, aino fofo fofo fofo, in ba ka garauta zan karɓi bashi, ko ba ganin ba ne? Zan karɓi bashi. Sai ya faɗi ranar da ya karɓi bashi. Na farko kenan, na karɓi bashi rana kaza, rana kaza.
Ka sa shi kusa nan gaba da.
Mu je ko? To mu je. Na sai ya yi imla'i, ya ce na karɓi bashi kaza, sha rubuta sunan shi, ana ganewa, da date da amount. She commissioner of oath shi zai rubuta, she a yi copy, she a ba wanda ya karɓi bashi, she a ba wanda ya ci bashi. Muje. Fa in kana allazi alayhi alhaqqu safihan, mu ji da kyau, wanda zai karɓi bashi idan ya zama na kaman dolo ne. Za mu ba da misali, wani mutu, wani yaro, irin yaro dolo ne, bai da wayo haka, amma baban shi ya bari mai kuɗi. Shi ya zama da za a karɓi bashi a solve wani su business shi. Dolo ne, bai da hankali, shi kuma zai zo ya karɓi bashi. Fa in kana allazi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan, ko raunanne ne, bebe ne zai karɓi bashi, bebe, ko makaho zai karɓi bashi, ko soho ne zai karɓi bashi, ko yariya ne wanda ta balaga amma ba ta da hankali da yawa za ta karɓi bashi. Aula yastati'u an yumilla huwa, ko bai yayi magana, bai iya magana ba, akwai wani bai iya magana ba, akwai wani bai iya magana ba, amma zai karɓi bashi. Falyumlil waliyuhu bil adl, to ya je ya nemo wanda zai zo representing shi, amma shi mai adalci. Saboda me? Kar ya zo zai karɓi bashi ma dolo shekara, ya ce zai karɓi bashi wane kaza kaza, zai karɓi bashi instead of 8,000 Ghana cedis, shi ce 80,000 Ghana cedis, ya kare zero guda. Shi wawa ne, bai san ko mace ce ai 80,000 kaka, eh yadin no, yadin no, shi bai sani ba. To Allah ya ce shi wannan da zai zo imlayin ne kuma ya ji tsoron Allah. Fa in kana allazi alayhi alhaq safihan aw da'ifan aw la yastati' an yumilla huwa falyumlil waliyyu bil adl. Sannan ya ce wastashhidu shahidain. Bayan aka karɓi bashi tsakanin mutane biyu, a nemo shaidu guda biyu min rijalikum, a cikin musulmai. Wanga ya gwada muna kamar haramun ne a je a nemo arne shi ne zai zama muna shaida wurin karɓan bashi. Kun taba jin tun da kuka tashi, kun taba jin kamar za a karɓi bashi an nemi shaida? Kun taba jin? Jama'an na tambayan ku, wanda sai ya taba jin, don Allah ya doki hannun shi. Za a karɓi bashi an shaida. Taka wanga na gwada muna kamar muna wasa da lamarin bashi. Wanga na gwada muna kamar muna wasa da lamarin bashi. Wanda ya rasu nake gaya muku, da muka zo mu yi sallah daga Togo kamar shekara 3 kenan a cikin watan Ramadan. Mun kai wurin da safe, mun kare sallan tarawih, aka gaya mana batun rasuwan. Muka jinkirta kadan, bayan da muka ci sahuru muka wuce. Mun kai da safe, she muka ji ana tambayan wa ke bin sa bashi. Wallahi shi wani bawan Allah ya fito ce ni gaskiya ni mafarkon gani kenan. Shaka kira shi gefe, bashin me? Shi ce ya sai fulluna a wurina bai biya ba, ya sai hulluna kaza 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 bai biya ba. Ku duba wani abin ban mamaki, shaka tambaye shi nawa ne? Shi ce hulluna ya kama sefa kaza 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 kaza, amma saboda rasuwan na rage kaza. Shi wani ya cire ya biya, wani ya cire ya biya. Kusan wanda ya biya na abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gayawa, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, Annabi ce nafsul mu'min mu'allaqatu lidainihi hatta yuqda an. Annabi ce idan mumini ya rasu, idan mumini ya rasu, musulmi ya rasu, aka binne shi, nafs a nan zai iya zama kamar rahamansa, rainsa ina rataye, ba zai shiga aljanna ba. Ana dokar rai a sa hannu wanda ke bin shi bashi, sai dai an biya bashin nan sannan a free rai nan. Allah ya kiyaye mu da bashi. Ku ce amin mana. In ba darura ba, me zai kai mutum karɓan bashi? Wani na zuwa karɓan bashi saboda hasada. Ku ce Allah ya kiyaye mu da hasada, ku ce amin. Ya ga store wani ya cika da kaya, sai je karɓi bashi, kuma kai ba kai business ba. Wanda zuwa karɓan bashi saboda bai da kana, bai da wadatar zuciya, yana da shago babba, yana da kaya a ciki, kayan nan dukan kan lissafa kayan kamar mu ce wurin 50 million, amma kullum yana swaki unguwan gaba sai kaya, ya kamata je karɓi loan. She je ya jawo ma kansa bala'i, she je karɓi loan 15,000 Ghana cedis, sha kara mai loan 2,700 interest. Yana mai kamar aka ce month nan yanzu yana dadewa. Ka karɓi kuɗi daga bank, kamin ka ke gida 2 weeks, kamin ka kida kuɗin nan ka kare 2 weeks kuma kai ne baka biya kuɗin nan ba, kai ne akwai interest a kai. Wani wawa ne wawan ba wawa ba. Shi wanda ke baka loan ya baka bashi ya dibiya maka interest. Me yasa shi bai dokan wannan kuɗi ya yi business da shi in sauƙi ne? Rai mumini yana rataya haka, yana rataye haka ga wanda ke bin sa bashi hatta yuqda an.
Sai dai an biya bashin na sannan a free shi. Shi Ubangiji Allah ce, "Wastashhidu shahidaini min rijalikum." A nemi shaidu guda biyu daga cikin mazajenku, daga cikin musulmai. Don Allah ku bar muna yin haka. Don Allah, wane ke duban kuɗi masallaci? Oh, ba ni 1000 cedis. Ba ni 1000 cedis Friday. Tuesday no na biya. A zo mu zana. Zo. Abba, ni da ke masallaci, da mu aka gina masallacin ga, na ce a bani 1000 kuma sai an zana. Sai ka ce ba ni na ce a zana ba, waye ce a zana? To yanzu ka karɓi, Monday no ka mutu. She na zo da ƙaramin murya, she na ce to, ana bin shi bashi. Diyan shi da bai sa shi makaranta ba, shi ya ci boko har yana kashin number. She ce, "What kind of debt, what kind of debt are they talking about? Ni babana bai ci wani bashi ba." Ba haka ne ke faruwa ba, amma ya ci bashi. Ga shi nan mun zane nan, ga signature shi nan, ga signature na nan, ga shaida. To she a biya. Allah maɗaukaki sarki baya son gaba sakankaninmu. Allah maɗaukaki sarki baya son gaba sakankaninmu. Wani mutum da ya mutu yana bin wasu bashi, ana bin sa bashi. An kashe shi ne. Ya fito aiki, barayi suka kashe shi, suka karɓi $88,000.
Subhanallah.
Eh, $88,000. Wanga abu ya faru daga Accra, kuma wani unguwa na kashi Dawhenya. Ban san ba ko Dawhenya cikin Accra yake. Bayan da muka zo mu yi ta'aziyya ga matan shi, she muka tambaye ta, business yake yin fa, ana bin sa bashi. She ta ce ana bin sa bashi kuma shi ma yana bin wasu bashi. Eh, she muka tambaye ta, akalla bashi nawa ake bin shi? She ta ce ita wanda ta sani ana bin shi kamar 400 million. Wanda yake faɗi take ji. She mutum guda cikinmu ya ce shi ya biya. Wani attajiri Bazabarme, Allah ya sa mishi albarka. She ce shi ya biya. Ya biya bashin nan duka. Amma to wanda yake bin su bashi fa, she muka tambaye matan, she ta ce asu feri ase. Wanda ke jin Zabarmanci ya sani. Ya manan shi? Wai bai buɗe mini cikin abin da yake.
Subhanallah.
Asu feri asai. Bai buɗe mini cikin abin da yake. Ban san mutanen da yake bin bashi ba. To har yau mu ba san wanda yake bin ba, ba mu sani ba. Amma da yake ina faɗi wa da baki tana ji, to wannan an ya an trace. To inda an rubuta waɗanda yake bin su bashi, an samu commissioner of oath, ana bin su bashi, idan ba su biya bashi na ba sha seize property su, haka nan ko ba haka nan ba ne? Amma ba rubuta ba. Allah ya ce a nemo shaidu guda biyu a cikin musulmai su zo su shaida. Wallahi jama'a, idan muka bi tsarin addinin musulunci mun futa. Sai ka ga za a daure aure, sha ce an ba da sadaki naqadan, ba me ba, ba bashi ba. Ana daure aure ce an biya sadakin nan cash, ba ajalan ba, ba abin da aka jinkirta ba ne. Sha gwada kuɗi na cikin jama'a kowa ya gani, an ba da gashi nan ga sadakin kowa ya gani. Ashe ma idan wurin wannan aure ma in an zan ce to mijin nan yayi alkawali wai zai ba da sadaki. Mun taba daure wani aure kuma daga research office Ahli Sunna. Ni na zo da wani mutumin Syria, ya ce yana so a yi mai marriage certificate garin da zai aiki. Na kawo shi office Sheikh Umar. Sheikh Umar ya ce shi bai shaida auren shi ba, bai ba shi certificate. Allahu Akbar. Eh, wai ban shaida auren shi ba. Ko ya shaida? Ya tambaye ni, ni na shaida? Na ce ban shaida ba. Ya gani ni ya ce mini kamar yana neman kaza kaza, shiga mai gaba. Shi ce to ya za a yi? Shi ce to in da haka ne bari ya kira wani su family shi su zo su shaida. Shi aka kira su suka zo.
Bayan da aka ba da sadaki, she ce ya promising ta kuma wani kuɗi ko mota, ya ce idan Allah ya sa ta doki ciki zai bata wannan kuma kan sadaki. A rubuta. Fa in lam yakuna rajulaini, idan aka fita waje ana neman shaidu guda biyu, ba samu mazaje guda biyu ba, Allah ce fa rajulun, she namiji guda aka samu, to a kira shi ya zo, wa mura'atani, a samu mata guda biyu su zo su shaida kan bashi. Mu yi kabbara.
Allahu akbar.
Ka duba abin da Allah ke faɗi yo. Fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa mura'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra.
Allahu akbar.
An fita waje, ina masu ku zo mana. Wani ya ce a ni kade ne musulmai, ni kade ne. Sai ce kai zo. A samu mata guda biyu. Nan gani ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Shaidan namiji guda shine mata biyu. Sai sa ka je ka buga wannan mace kana fariya, Allah na mammare ta, ba kai komi ba. Ba news ba ne. Bayan suka yi shaida, farajulun mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma, wanda kuka yarda da shaidansu, saboda me? Idan ɗaya cikin su ya bace, an tadilla ihdahuma, kada ɗaya cikin su ya bace, saboda mata suna su manta a wurin magana. Shi yasa musulunci bai yarda a aje mace ta yi jeji ba. Mace ba ta zama jeji cikin musulunci, mace ba ta yi alkali. In ka gani ana fada gida ba karewa, to an sa wata awe babba ita ke cin magana. Awe babba ba ta ci magana. In ka gan mutum ka zo, ka gan namiji ya zo neman mace da aure, da ya zo yi magana, yi magana, sai ta ce, aka ce to je ka gani babanmu, sai ce a za ni gani awe babba bai da gaskiya. Saboda awe babba da kanta an yi mata aure ne aka kawo ta, ko ba ka ba? Amma baba shi ya yi aure kawo. Mace ba ta zama judge. Ga mata, inda yau mata ne judge, da sun kulle wani su angwanai ba. Domin amarya da ta zo ta fara magana sai ta fara kuka.
Wallah.
Wayo wayo, ana kofi ya kokongore ni. Sai ta ce you a kai shi one year, saboda an kongore yarwanta mace. Amma namiji shi ke zama ya shuru yana duba inda ba ku ba, judge bai kuka. A judge bai kuka. Ana koro magana sai ka fara kuka, kai tun baka ji na biyu ba. Wani da ya zo yana koro magana sai yana kuka, e sai judge na kuka, shi yana kuka, judge na kuka. Sai tambaye judge, me yasa kake kuka? Sai judge ya ce magana ka ya bani tausayi. Sai ce a'a, ni na kuka ne don na cuce wani.
Subhanallah.
Kun gane maganan? Wai shi ba yana kuka ne saboda ya cuce wani, bai iya koro abin da ya yi ma wani, sai sa yake kuka. Amma judge ya tun fara kuka. John, wannan bashin nan, sai mace ta tuna in an zo wurin karɓan bashi aka ce to nawa aka karɓi? In ta fara koro ta ce da na zo dan shaida ya karɓi 25 million. Sha ce a saya, ba 25 million ba ne, ya karɓi 2500 Ghana cedis. 25 million Ghana cedis babban kuɗi ne, ko ba ka nan ba ne?
Sahih.
Idan mutum ya zo ya sata kan shi, shi aka zo court aka ce kan shi na wani cikin ya sata, sai ka ce 5-5, a ka bar 5 guda, abin 555 ne, ko ba ka nan ba ne? Lokacin da wani kaninmu guda ko yayanmu da ya fito Italy, yayanmu da ya fito Italy, sai gana zana 555 cikin Italiyanci, sai ce cinquecento cinquantacinque. Cikin Italiyanci kenan 555. Cinquecento cinquantacinque.
Wai.
Sai ce ka kira duka, kaka ce 55 ka bar guda wurin shaida ba bar ko one pesewa. Sai sa wanda ya zo da shaida ya iya charge.
Za a karbi bashi, sai aka kira ka zo ka shaida, sai ka ce nawa za a bani? A ke ma bashi kuma ta, in an zo problem ya zo ba kira na, ka charge. Wanda zai rubuta na ya charge. Wala ya'ba shuhada'u idha ma du'u. Allah ya ce waɗanda za su yi shaida kasu kiya in an kira su. Ina min na sai daga saboda akwai malam. Wanda aka kira ku zo ku yi shaida, Allah ya ce kasu kiya idan an kira su. Ya jama'a mu sani, in muka doki wannan karatu da muhimmanci, especially masu riƙa kuɗin jama'a, ina ba ku warning ba advice ba. Wanda suke riƙa kuɗin jama'a, kana riƙa kuɗin gida, kana riƙa kuɗin masallaci, kana riƙa kuɗin ƙungiya, kana riƙa kuɗin base, kana riƙa kuɗin business, kana riƙa kuɗin wani ƙungiya ne kadan, kana riƙa kuɗin siyasa, kana riƙa kuɗin wato meeting. Wallahi kowa ya zo zai karɓi aron kuɗi wurinka, ko babanka da ya yi nishi ya haife ka ne, ka zana ko kuwa ka biya mai. Ai babanka ne zo ce, wane, ina son cikin kuɗin kunnan ka yi mini aron 2000. Sai ta baba bari, ni na da 2000 na baka. Amma baka da shi, kuma babanka na neman wannan kuɗin, kuma ba kuɗin ka ba ne, kuma ka gan kamar ya cancanta ne ka bashi. Allah ce faktubu, a rubuta, saboda kar a kawo gaddama. Karshen magana na, mutum ne yake kasan waje, ga wani abu kuma da ke kawo mana gardama. Mutum ne ya gina gida, bayan da ya gina gida mai kyau, she ya kawo baban shi cikin gidan. Jama'a ku saulara. She ya kawo baban shi cikin gidan, kowa ji nan, mutum ne ya gina gidan kansa, she ya kawo baban shi cikin gidan. Gidan nan nasi ne, ba na baban shi ba. She baban ya rasu, yana da yayanni da kanni, she suka fara ce an raba muna gado, gidan babanmu ne. Wannan yana faru ko bai faru? Ina tambaye ku, yana faru ko bai faruwa? Mutum ne yake da kasa, babanku ke da kasa, babanku na da kasa, she ka zo da aka gina kan kasan. Babanka ya ce ni ban da kuɗin da zan gina, kuma pressure na kan kasan. She kai kana da kuɗin da za ka gina, kuma kasan da ba naka ba ne, kuma kana da yayanni da kanni, dukkan abin da da sai a gina duka a yi mi, a rubuta. Saboda gobe idan baban ya faɗi ya mutu, she kanninka da yayanninka su zo su ce ya gina kan kasan wa? Kasan babanmu. Shi sa muna roƙon Allah ya sa mu gane. Mutum ne ake bin baban shi bashi, ana bin baban shi bashi, mu ce bashi kamar 10,000 Ghana cedis, 100 million. She shi mai kuɗi ne cikin yaran baban, kuma baban nan kamin ya mutu na baban kuma mai kuɗi ne, amma ana bin shi bashi. She aka ce to ya za a yi? Ya biya ko a doki kuɗin baban a biya? She ce tun da dai 100 million ne ko babanmu na da kuɗi, na biya 50, a cire cikin kuɗin shi kuma a biya 50. Ko ya ce na biya duka, sauran nan kuma cikin kuɗin baban a sai a raba ma mutane gado. Wannan kuma ya kamata a rubuta. Dukkan wani irin agreement da aka yi duka a rubuta. Kuma in an rubuta a yi receipt, kuma in an yi receipt a yi swearing a ajiye saboda wata rana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu waliyyut tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuh. Jama'an Ho, Allah ya kara muku albarka, ya sa a kare lafiya.
Muna gode ma sheikhinmu Sheikh Murad Salis Suraka, diyan babba, kuma shi ma ya zamo babba. Allah kara karamci, Allah sa a fi haka. A bayan wannan, insha Allah ta'ala, za mu ji babban malaminmu Sheikh Uthman da ya fito kasan Obuasi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mana karatu gwargwado. Sannan sauran malamai da ke can masallaci su kuma za mu je mu tattaro dukansu mu zo tun da nan ga da headquarters. In ya so mu hadu mu yi addu'an ƙarshe, sa'an nan mu sallami al'umma, in ya so mu wuce. Shi sa mun gode muku da kyakkyawan tarbo. Abinda ba iya yin duka ba barin duka. Da zu bayan la'asar muna wurin mata har magariba, shi ga mu nan nan wasu kuma na can, to za mu tattaro malaman insha Allah su zo iya so mu cika karatu daga nan ya so mu kanmu addu'a. Shi sa ku yi haƙuri da mu, a ci guda komi guda ne, Allah ma guda ne, manzo guda ne, Qur'ani guda, Kaba guda. Shi sa a ci guda, ubangijin Allah ya ba ku guda. Shi sa ku yi haƙuri da guda don ku dace da guda shine Allah.
Allahu akbar.
Allah ke mana muwafaka.
Allahu akbar.
Shi sa zan ba babban malamin mu Sheikh Islam Sheikh Alhaji Kara masa Uthman, wanda halwa yana kanshin mai sunan shi ruwan Zamzam, ya yi mana addu'a da zai sa mu samu dace.
Allahu akbar.
Ko da yake shi maganar da zai yi, ina son ya yi tonanci Twi, don arna na nan, arna na nan, ku ji Twi da kyau, su ma su ji wani da Allah su mana buga waƙa ya so mu samu lafiya. In wanda bai jin Twi ne, an kada an summarize magana gurgudu ya so ku ji. Wa jazakumullahu khairal jaza wa barakallahu fi shaykhina aljalil.